Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel namu na Jabariya TV, ina muku lale maraba da kasancewa ku a wannan channel mai tarin albarka, wanda ya ƙunshi channel ne wanda muke gabatar da karatuttuka na manyan-manyan malamai da ke wannan jiha tamu ta Kano da ragowar state state ma da kuma ƙasa baki ɗaya da abin da ya shafi duniya ma baki ɗaya. To lallai ku kasance da mu a wannan channel ɗin, insha Allahu nan ba da daɗewa ba, a cikin kwanakin nan za mu fara gabatar da karatuttuka akan ilimi wanda ya shafi Larabci, wanda ya shafi irin su nahawu, sarfu, da irin su balaga, da irin su adab, da kuma za mu dinga kawo irin su mufradat haka, ɗaiɗaikun kalmomi da ma'anoninsu, da yadda ake tasrifi, yadda ake haɗa jumloli, da yadda ake baƙi, haɗa baƙi da farfaro da babbaƙo na wannan yare na Larabci, domin 'yan uwanmu su koyi karatun Larabci sosai, su iya fassara Alƙur'ani yadda ya kamata da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu kalamu na hikima na Larabawa. Insha Allahu a wannan channel ɗin namu na Jabbariya TV wa'annan karatuka za su dinga zuwa da yadda Allah. Kuma akwai wani channel namu shi ma mai suna Alhisab TV, wanda muke gabatar da ilimin na hisabi. Insha Allah nan ma za mu dinga sa wannan karatu na abin da ya shafi balaga, da abin da ya shafi nahawul, da abin da ya shafi sarf, da sauran dai ulum na fannonin Arabiya insha Allah. To Allah ku dinga yi mana subscribing. Duk wanda ya kasance ya shigo wannan gida bai subscribing ba, to yana da kyau ya mana, sannan kuma ya yi liking ɗin wayannan shirye-shirye da muke yi, domin hakan zai ƙarara mana gwiwa, tabbatar cewa yana tare da mu kuma abubuwan da muke yana burgewa insha Allah. Sannan a dinga sharing ɗin wannan karatuttuka. Daga ni naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A yau Talata 12 ga watan 10 shekara ta 2021 za mu saurari zama na musamman mai taken tushen rigimar Kano daga bakin Malam Ibrahim Abdullahi Warure, wanda zai gabatar da shi a wannan gari na Kalaba. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. Da farko dai sunana Ibrahim Abdullahi Warure, ɗan Kano, mazaunin Kalaba. Kuma na wannan magana ne daga Kalaba, amma a matsayina na ɗan Kano, a kuma matsayina na almajirin ɗariƙar Tijaniya. Zan kuma yi magana ne bayan ya zama dole. Zan yi bayani akan abin da ya sa ya zama dole. Wato zan yi magana bisa ƙadiyya da ta gudana kuma take gudana a Kano yanzu, kuma ta zama kusan ƙadiyya ta wani sassa, wasu sassa na duniya. Wato ƙadiyyar da wanda yake tsakiyarta shine Malam Abdul Jabbari, a Sheikh Nasiru Kabara. Kamar yadda na faɗa, wannan lamari ya zama dole na yi magana. Ina bayani a wannan matsayi na gabatarwa cewa kusan tun shekaru 7 ko kuma 6, amma an shiga ta bakwai kuma an yi nisa, wasu daga sashin 'yan uwa ɓangarori guda uku suka yi ta ƙoƙari ko yaya za a yi sai an tura ni cikin wannan lamari wanda asali a wancan shekaru yana gudana ne kawai tsakanin Malam Abdul Jabbari Da wasu wanda ke sanye da riguna na ɗariƙar Tijjaniya, kusan kashi 90 daga cikinsu ana kiransu 'ya'yan shehunnai na Kano. Kashi 10 daga cikinsu kuma wanda suke tare da su a abota, kuma su 'ya'yan shehunan ke kimanta su saboda wasu dalilai. To tun a wannan bigire, shekaru kamar yadda na faɗa shida, an shiga ta bakwai, watannin masu yi nisa a ta bakwai ɗin, aka yi ƙoƙarin cusa na cikin wannan muhawara, wadda ɓangare ɗaya ɓangare ne wanda 100% yake kan gaskiya, yake tare da Allah, yake tare da annabin Allah, yake tare da duk wani abin da yake sunansa daidai, yake kuma tare da duk wani abin da yake sunansa hankali. Shi ne ɓangaren shi Malam Abdul Jabbari. Da ɓangare wanda yake ɓangare ɗaya na hagu, wanda farko ƙarshe gaba da bayansu akan ƙarya ake, akan halaka yake, akan yaƙar Ubangiji kai tsaye yake. Shi ne ɓangaren waɗannan 'yan uwa nawa Tijjanawa. Ba kuma Tijjanawa ba, wato ba'arin masu sanye da rigar ɗariƙar Tijjaniya, wanda kuma rigimar tasu daga farkon ta har ƙarshe, wadda suke yi jiya da wadda suke yau, ba ta da alaƙa da soyayyar Shehu Tijjani. Kuma gashi yanzu ta ƙare, kakan Shehu Tijjani ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai tsaye suke yaƙa kuma da rigar ɗariƙar Tijjaniya. Na kuma faɗi wannan tun shekaru 7 ɗin, amma dan wannan tilasta ta da aka yi a wannan bigire na yi magana ba zai isa na warware lamura zare da abawa ba. To na fara faɗin cewa ya zama dole ne na yi magana a yanzu. Abin da ya sa ya zama dole shine a shekarun da suka gabata ɗin, ɓangarori guda uku, ɗaya ma yayana ne, wato yaya, abin da ya sa ya zama yaya, aminin yayana ne. Shi kuma yayan nan nawa, Allah ya gafarta masa, wurinsa na fara karatun addini. To wannan mutum da ya fara fuskanta ta cewa Malam Abdul Jabbari na wa magabatan ɗariƙar Tijjaniya rashin kunya, yana zagin su, yana ɗaga harshe. To wajibi ne ni ne na fi cancanta a rubuce da harshe na mai masa da martani, ni ne ruwa daidai ƙurjinsa. Abin da ina wato ina faɗin abin da shi wannan yaya nawa yake faɗi kenan. Duk da cewa daga baya wasu daga cikin yan uwa su ma wasu ɓangare daga Maiduguri ta jihar Borno, wanda muka ɗan yi rayuwa da su a cikin shekara ta 2000 zuwa 2003 zuwa 2006, su ma sun same ni da wannan magana, kuma ilhama ce ta shaidan, ilhama ce ta kuskure, Allah shi ne masani. Su ma abin da suka faɗa kenan, wai ni ne na fi kamata in tari Malam Abdul Jabbari. So aka zo kuma aka sami ɓangare ko ɗabaka ko me zan kira su na uku, su ma daga Azaren jihar Bauchi, su ma suka ce suna mamaki zuwa wannan gaba ba a taɓa jin na ce wani abu akan Malam Abdul Jabbari a rubuce ko a harshe ba, tare da sanin duk wani abin da aka ce kule akan Maulanmu Shehu Tijjani ko ɗariƙarsa ko Maulanmu Shehu Ibrahim ko magabatanmu na wannan ɗariƙa, ina cewa cas mafi yawa a rubuce, tunda ni a nan na fi ƙarfi. To a tattare a gurguje an yi ƙoƙarin sani cikin waccan halaka, domin halaka ce tsirara a fili akan abubuwan da 'Yan uwa masu sanye da ɗariƙar Tijjaniya ke rigima da Malam Abdul Jabbari a shekaru 10 zuwa 7 zuwa 6 nan baya a kan tantagaryar ƙarya da halaka ake. To, sun yi duk abin da za su yi, kuma wannan wuri ba wuri ne da zan yi bayanin kowanne yadda muka ƙare da shi ba. Amma dai zan iya faɗar abu guda ɗaya wanda na gaya wa yayyena, shi wannan yaya nawa, domin bayan mun haɗu da shi a Kano ya yi min wannan magana, ya yi min huɗu ba kamar ta minti 40 da wani abu, da ƙoƙarin gamsar da ni cewa dole in cewa Malam Abdul Jabbari wani abu. To, ya kuma sake haɗuwa da ni, shi ma a Kanan dai ya zo har masauki na hotel da na sauka lokacin da na zo hutu, shi ma ya sake mun magana, ita ma bata shiga ba. To sai kuma ta ƙarshe ranar wata Alhamis cikin shekara ta 2018, na zo hutuna na shekara ta 2018 ran Alhamis, ba zan iya riƙe kwanan watan ba, amma dai na san ranar Alhamis ce. To ya zo da wani alƙali, shi ma ɗan uwa ne Batijjani kuma malami. Yana ganin shi wannan malami na da hujjoji na ilimi da na hankali da zai iya gamsar da ni wannan karan na yi magana. To a nan ne wani abu ya gudana, na gaya musu abin da zan iya gaya musu, tunda kura tura ta kai bango da masu azancin magana ke faɗa, cewa duk wani mutum da ke sanye da rigar ɗariƙar Tijjaniya a yau da yake rigima da Malam Abdul Jabbari a yau nan da nake faɗi, na maganar shekara 6 baya da wani abu. To wannan mutumin sai ya yi a hankali zai cika da imani. Dalili shine ya sa rigar ɗariƙar Tijjaniya, ya sa rigar Shehu Tijjani, kuma ƙarya yake yi. Abin da Shehu Tijjanin ya gina, ya assasa, ya rayu a kansa, ya bar mana, wannan abin yake yaƙa da kuma rigar Shehu Tijjani. Wannan shine dalilin da yasa nake tsoron zai wahala su cika da imani. Domin da sun fito suna rigimar, tunda suna rigimar ne saboda adawa ta ƙashin kai, ciwon hassada na ƙashin kansu da kuma wanda suka gada tun daga iyayensu. To da da wannan fuska suka zo suka yi rigimar, ina gani musu yana da sauƙi. Amma fusa ko biyu da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yadkhulu jannati qattatun, mai fuska biyu bai shiga aljannar Allah ko ƙanshin ta bai ji. To wannan a wannan halin suke ciki. Sun sa rigar ɗariƙar Tijjaniya, kuma abin da suke rusawa ɗariƙar Tijjaniyan da wanda yake yaƙi don gina ɗariƙar Tijjaniya, duk da cewa shi ba ƙadiri ne, amma ɗariƙar Shehu Tijjani yake ginawa da martaba ta da dukkan ɗariƙu na bayin Allah. Da hujja da na basu shine shekaru iya shekaru na da na waye gari na sani tun lokacin da na fara fahimtar hagu daga dama, kunnen nan nawa yake jin Wahabiyawan Najeriya na zagin Shehu Tijjani, na zagin Shehu Abdulkadir, tafiyar ta kai kan ma'aikin Allah da 'ya'yan gidansa babu wanda ya kuɓuta. Masoya Shehu Tijjani nan da suka sa riga yanzu suke fito suke rigima da Malam Abdul Jabbari, ina soyayya su da Allah da manzonsa, ina soyayya Shehu Tijjani? Ba su taɓa mayarwa da Wahabiyawa martani na minti ɗaya a cikin shekara 30 ba. Amma gashi na gani kamar yadda aka kawo min kaset kaset kaset, irin tun lokacin kaset mai hanji ma ake kawo mun nake jin karatun Malam Jabbar ɗin. To har aka zo kan wannan CD ɗin. To a tsakanin shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020, raddi daga Tijjanawa na gaba da Tijjana ko kuma masu sanye da rigar ɗariƙar Tijjaniya daga gaba, daga yamma, daga kudu, daga arewa, kai har daga sama da ƙasa, dattijansu da yaransu, mazansu da matansu, malamai na gaskiya da 'yan malamai 'yan gire, Da shehunnai wanda ilimi ya gina su a matsayin shehuntaka da kuma wanda suka sa riga suka gina kansu su shehunnai ne, duk na ji rududinsu. Raddin nan cikin shekara 2 wanda ni da nake nesa ake kai mu ba su gaza 40 da kusan takwas ba a shekara 2 kawai. Kowa ya buɗe baki Malam Abdul Jabbari yake wa raddi. Kowa ya buɗe baki Malam Abdul Jabbari yake wa raddi. Amma cikin shekaru 30 da na san dare da rana, safe da yamma, Wahabiyawa sun sa manzon Allah da 'ya'yan gidansa, Shehu Tijjani da ɗariƙarsa, Shehu Abdulkadir da ɗariƙarsa, da zagi, suna sarrafa musu zagi da cin mutunci. Bisa ma matafiya ta tarihi, ai babu abin da ya gina tafarkin wahabiyanci a Najeriya sai zagin manzo sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan gidansa, zagin ɗariƙu da ciwa ma'abotanta mutunci. Shi ya gina ɗari, shi ya gina tafarkin. Waɗannan al'amuridai da suka bayyana da sunan Shehu Tijjani suna ina tsawon shekaru 30 zuwa da 5 wanda ni na sani a wayona ake sarfa wa manzon Allah da 'ya'yan gidansa zagi da iyayensu, an kai su wuta, wutan ma ta can ƙasan ƙasa. Ina soyayyar Allah da annabi Shehu Tijjani? Ina ilimin da suke da shi? Ina kishin ɗariƙa? Suka kasa mai da martani ɗaya a cikin shekara 35, sai a cikin shekara 2 ni da nake nesa da Kano nake da raddi 48, kowa Malam Abdul Jabbar yake washin. Wannan tambayar da ne wayayyen nan nawa shine, wannan abin da kuke so na yi da kuma wancan raddi da ake yi kuwa saboda Allah da soyayyar Shehu Tijjani ne? Idan kuka kasa tankawa ba wahabe wanda tsirarar magauci kafiri ɗan wata maƙiyin manzon Allah ne, wanda da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mu'ujiza za ta sake bayyanar da shi, waɗannan wahabiyawa da muke tare da su a yau, wallahi tallahi baƙaƙensu da jajayensu za su ɗau takobi su yaƙe shi kamar yadda wahabiyawa na asali suka yaƙe shi. Wallahi la'azimi, waɗannan wahabiyawa da suke Najeriya da jajayensu da suke waje, idan da mu'ujiza za ta sake bayyanar da ma'aikin Allah, za su ɗaukan sakali su yaƙe shi. To ina soyayyar annabin take? Ba ku iya tankawa waɗannan tsiraru wanda na nufin tantagaryar makiya manzon Allah ba. Amma kan wata nukuda an fake ana zagin shi Malam Abdul Jabbar. Kuma yau ake zuwa ni ake gaya min ni na fi cancanta wai in mayar masa da martani. To bari in yanke magana dai. Shine a wancan lokaci Ubangiji ya mun sutura, tunda tun a shekarun ƙuruciya Ubangiji ya yi mana sutura. Allah bai taɓa jarraba mu da zamewar ƙafa ba. Allah ya yi mana ni'ima da kafuwa daram. Saboda haka duk lamura muna bin shi daga tushensa zuwa inda yake. To abin da ya sa kenan waɗancan kuzuzuwar shaidanu da suka zo da sunan ‘yan uwa Tijjanawa suka so su burma ni su sa in ɗauki kuɗi na in sai mu kullum wuta tun daga duniya, Allah bai ba su nasara ba. To abin da ya sa yau lamarin ya zama dole shine daga lokacin da kuma lamari ya sauya sifa, aka shiga wannan lamari da sunan cewa Malam Abdul Jabari abin dariya, abin kuka, abin yi wa makoki, wai Malam Abdul Jabbar ya zagi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin makoki wallahi. To da wannan kadiya ta taso kuma sai lamari ya sake juyawa, irin waɗannan dai balagaggun da shaidan ya balagar da su daga cikin wanda suke sanye da rigunan ɗariƙa ɗin, har yanzu kuma wasu suka sake tasowa. To a wannan karan Abin da ya sa na ce ya zama dole ɗin, an samu wanda suka zo da riga ba'arinsu rigar ta hankali ce, tunda ba su ɗauki matsayi ba, sai dai ƙafarsu ta fara rawa. Wannan dalilin ya sa suke ganin a cikin mu muridan Shehu Tijjani na yau suna da wanda abin da ya ɗauka, wato matsayin da ya ɗauka cikin wannan lamari, suna da yaƙinin matsayi ne na gaskiya, kuma shine matsayin da Shehu Tijjani ke kansa. Allah da ikonsa, Allah da falalarsa, Allah da ni'imarsa, sai ya sa ina cikin wanda suke tunanin wannan matsala da ta rincaɓe, duk inda ƙafata take, inda nake tsaye, suna da yaƙinin wannan ɓangare shi ne gaskiya. Wannan su suka gaya min a rubuce, kuma suka zo da na ba su dama, don sun ce duk sanda na zo arewa suna son magana da ni, sun tura min wannan a rubuce a cikin waya, da kuma na zo ɗin na neme su, kuma suka sake maimaita min wannan magana da bakin su, wakilan su suka miƙe suka faɗi min wannan a Kaduna. To ne wa Allah godiya, tare da lalacewar mu, tare da gurbatar mu, tare da gizo na jahilcin mu da rashin sanin Allahnmu, Allah ya sa wata riga da wasu daga waje ‘yan uwa tsarkakakku, wanda su ɗin tsarkakakku ne, amma mu ƙazamin suke ganin mu, cewa inda muka tsaya cikin wannan matsala ta Malam Abdul Jabbari da miyagun gugun makiya manzon Allah, to wurin da muka tsaya nan ne wurin da Maulanmu Shehu Tijjani da Maulanmu Shehu Ibrahim yake. Mune wa Allah godiya don shi ne ya yi wannan, ba su ba. To wannan dalilin shi wajibta mun nake yin wannan magana, kuma ya wajaba na yin. Illa iyaka abinda ba zai yiwu ba shine maganganu masu faɗi. Sai dai a yi abin da Larabawa ke faɗi cikin azancin maganarsu, wai abin da ba a riske shi baki ɗaya ba, to bai kuma kamata a rasa shi gaba ɗaya ba. To wannan dalilin ya sa zan ce wani abu. Abin da ba same shi gaba ɗaya ba, Larabawa suka ce bai kuma kamata a rasa shi gaba ɗaya ba. To wannan shine sunan abin da zan yi yanzu. Amma in saki linzami na yi magana a kan haƙiƙanin lamarin da ke faruwa yanzu, wanda Malam Abdul Jabbar shi ke tsakiyarsa. Idan na buɗe baki na yi magana, kun ga dai ko kwance duniya ta ga inda buɗe baki ya kai Malam Abdul Jabbar yau a yau. Gungun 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 wanda ke wato cike da ƙiyayyar manzon Allah, da wanda ke cike da nifaka, da wanda dama su ɗin jibilarsu asali Allah ya halicce su ne gumaguman wuta ne, su ne wahabiyawa da harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Satakharuju fikum alqauma zuwa ƙarshen hadisin. Wannan ya tabbatar da cewa dama ba wanda ke shiga wannan tafarkin sai wanda daman Allah ya rubuta masa gungu ne, wato gungume ne na wuta, ba ma dan wuta kawai ba. To yau ga su sun bayyana suna rigima da shi, wato a ɓangaren jinsunansu. To me ja masa wannan harshe ɗin? To abinda nake ƙoƙarin faɗa, in har harshe kuma sadiki, harshe na gaskiya, shi ya kai shi ga wannan halin, to ina so in sanar da duniya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ni Ibrahim na buɗe baki na yi magana akan haƙiƙanin wannan hali da Malam Abdul Jabbar ya samu kansa da tushen da abin da ya kawo shi, wallahi al'azimi in na yi magana ta minti 10 kan asalinta, sai Najeriya gaba ɗayanta ta toye.
Domin shi abin da yana shafin mai ne, don me? Don duk yadda Allah ya masa arziki da lokaci, ya masa arziki da lafiya, ya masa arziki da kuma ɗaukar lokacinsa cikin hidima da binciken addini da neman gaskiya, har yanzu shi ɗin Malam Jabbari akwai wani fage da bai taɓa buɗe shi ba, wanda bai san shi ba. Mu kuma a matsayinmu na almajirai da ba mu san ɗaya daga miliyan na abin da ya sani na addini ba, Allah ya yarda ya sanar da mu wannan. To da zan buɗe baki na yi magana, wallahi billahi allazi la ilaha illa hu, Najeriya sai ta toye. To wannan kuma shine kalma da na gaya waɗannan 'yan uwa da suka zo suka same ni cewa suna so su ji mai matsayata. Na gaya musu wannan haɗari ne ni na yi magana, haɗari ne ni Ibrahim na yi magana akan al'amuran da suka shafi haƙiƙanin ɗariƙar Tijjaniya da rikicin da ake ciki na addini a jihar Kano ko Najeriya baki ɗayanta. Haɗari ne ni da yi magana. Wata rana bari in ba da misali da nake cewa akwai fage da shi Malam Abdul Jabbar ko buɗe shafin kai ko buɗe kai ko sunan littafin bai karanta ba, ina nufin bai buɗe shafin wannan matsala ba, domin da ya mai da hankali daban, ɓangare da ya mai da hankali daban. To akwai ɓangaren da bai buɗe ba, kuma wannan ɓangare da bai buɗe ba shi ne asasin da ya sa shi a halin da yake ciki a yau. Mafi yawan wanda suke jikina, wanda tattaunawa takan kama yau da gobe akan lamarin Malam Abdul Jabbari, in na zo arewa ai sun san waɗannan kalmomi daga bakina. Barin ba da misalai guda biyu kawai. Wata rana, wato ina maganar akan menene ya kawo wa Malam Abdul Jabbari matsala tsakaninsu da masu sanye da rigar ɗariƙar Tijjaniya, wanda su suka fara yaƙarsa shekaru 10 zuwa yau. Me ya kawo masa wannan? Shine rashin sanin wannan fage wanda nake cewa bai sa fuskarsa ya san shi ba, shine ya jawo mishi. Bari ba da misali. Cikin shekara ta 2007, ba zan iya riƙe watan ba, na dai zo hutuna na shekara, ya rage kwana 3 zan gama hutu, sai na bi ta Jos saboda akwai wani bashi na gaisuwar mutuwa da ban yi ba. So na yi niyya in ɗauki kwana wannan kwanaki 3 a hanya, in je Jos in kwana in yi gaisuwar mutuwan, sannan in wuce ta koma kudu. To ranar da na je gaisuwar, wanda shi na je wa gaisuwan, wani malami ne, ɗan uwa bai ci ne, kuma ana cewa jama'a na cewa sharifi ne. To da na je na same shi a gida da rana, yana falonsa ya sa cassette VHS a lokacin nan, VHS ne ba CD ba. CD ɗin a lokacin nan yawansu bai yawa ba, akwai VHS wanda ake sawa a video. Ya sa bidiyon Malam Abdul Jabbari a wani taro, na zato a wannan makaranta ta Ashabul Kahfi, amma a lokacin nan tana jaririya, don na magana akan shekara ta 2007 ne. Jaririyan da nake nufi, ina nufin ba a yi mata, wato bata kai matsayin yadda take a yanzu ba. A nan aka yi taron, na samu suna kallo shi da baƙinsa. Da na zauna na sauraro, sai na ga a cikin taron akwai 'yan uwa Tijjanawa har guda uku, dukkaninsu 'ya'yan shehunan Kano, sai guda ɗaya wanda shi malami ne wanda iliminsa ne ya kai shi matsayin shehuntaka ɗin. Su su uku ne, a mai su su huɗu. Da na gansu a taron Malam Abdul Jabbari, sai na numfasa na ce da jama'a 'yan uwa Tijjana da suke wannan falo, Na ce musu wani mawaƙin ƙasar Hausa wanda ya mutu yakan yana faɗa a cikin waƙensa cewa in haka gaskiya ne, tafiyar ga tana da wabi. Na ce to shi ne yanzu abin da nake gani a cikin wannan kaset ɗin. In dai wannan abota ta Malam Abdul, waɗannan 'ya'yan shehunan Tijjaniya su ne yake ma'amala da su ta ginin addini, na ce to wallahi billahi azimi ba za a gama lafiya ba. Wannan mai gida da wani wanda ba bai kamata ambaci sunansa ba, shi ma malami ne a Jos. Sai suka hayyako min me yasa ne shi ɗaya malamin sai ya magana wato da Turanci, ya sa wata kalma ta Turanci, me yasa ne kai injiniya kullum negatively kake duban abubuwa, kullum za ka yi magana negatively kake haka? Wato ina hakaito abin da shi ya faɗa ne. Sai na ce mishi to akramakallahu, ina yawa Allah godiya da yake ni almajirin kimiyya ne. A kimiyyance kuma ba a samun sakamako, abin da muke kiransa result, sai an ba a samun sakamakon da ke zama hakika, wato abin da ke kiransa positive. Sakamako na hakika, wato positive result, positive result baya samuwa sai da negative. Mun gode Allah, mu almajiran kimiyya ne. Sai negative ɗin nan da ka faɗa ta samu sannan ake samun sakamako na hakika. Hasken fitila ne, mota ce ta motsa, jirgin sama ya tashi, dole sai da negative ɗin nan. Saboda haka mu bawa lokaci dama ya zama alƙali. Wallahi wannan tafiyar tana da wabi kamar yadda wancan mawaƙi yake faɗa. To an rabu dai ba daɗi, kamar yadda galibi fahimtar yan uwa take, fahimtar ce da ba ta wuce hancin su, ba sa hange, ba sa sun je ba bare sun yi. Na wuce na tafi a wannan hali. To abin da yake abin sha'awa, an yi wannan magana cikin shekara ta 2007. Ai a farkon shekara ta 2018 shi wannan malami da na je gidansa kuma na ce ana ce ma sharifi ne. Ai kawai wata rana wani Lahadi ina zo na a tsakar gidana, sai na ga waya, na ɗauka, sai ya ce, "Ya waliyin Allah, yau wurin wata 8 ina neman wayanka ta gagara, ya waliyin Allah." Sai abubuwa suka bani mamaki. Ya bari ma na yi magana ya gagara, ya waliyin Allah, ya kashifi, ya kaza, ya yi irin da yawan nan maganganu na malamai. Sai na ɗan sa masa a barkwanci ko kakaci haka, na ce wai a karama lawo, an ce baya ba ta da kaɗan, wai bayan mun rabu ka fara shan wani abu ne? Ya ce eh, na sha giyar gaskiya. Ai abin da ka faɗa ɗin nan ne shi ne yake ban mamaki. Na yi lissafi abubuwa ɗaya, biyu, guda shida, guda biyar ɗin nan gasu yanzu haka littafinka ne a hannuna, taron Holiton Hotel. Duk abin da ka faɗa a kan Muhammadu Yusufu na Izala ɗin nan na Wahabiyya kafin a fara Boko Haram, gashi ka rubuta wa 'yan uwa Tijjanawa, ka rubuta wa magabatan Najeriya cewa Muhammadu Yusuf nan in ba a yi sauri an ɗauki mataki a kansa ba sai ya zama ruwa Najeriya bala'i. Gashi a rubuce, da lissafa abubuwa kuma da kace in ba mu Tijjana ba mu ɗau mataki ba zai zo ya same ya ce dai abubuwa shida da na faɗa, na ƙarshen nan shine cewa Malam Abdul Jabbar tafiyarsa da waɗannan Tijjanawa sai ta ƙare cikin tashin hankali. Ya lissafa abubuwa shida da na faɗa, babu wanda bai faru ba. Ya waliyin Allah, ya kaza, ya kaza. Haka muka yi da shi, yana nan da ran shi. To abin da nake faɗa a nan shine abin da ya faru da Malam Abdul Jabbari na faɗa wa duniya sai ya faru tsakaninsa da Tijjanawa. Me yasa? Saboda kara ne da kiyashi, shi bai sani ba.
Yana da kyakkyawar zuciya, yana da gaskiya, Allah yake ƙauna, manzon Allah yake ƙauna, ɗariƙar bayan Allah da gaske yake riƙe da ita. Shi yasa shi gani yake yi duk wanda ya tattaro waɗannan kiyasan su ma haka suke, shi yasa ya rungume su. To ni kuma na san cikin makanta ya riƙi waɗannan da ake kira Tijjanawa, ba wanda zai rungume su ya ƙare lafiya in dai shi zuciyarsa lafiya take, saboda su ɗin gurɓatattu ne kuma tarihi ne mai tsawo. Wannan shine magana da nake faɗa na kuskure da shi Malam Abdul Jabbar tun asali, kuma wannan rungumar su da yayin nan ita ce fa take ta bin sa ɗabaƙa bayan ɗabaƙa, don duk rigiman nan mutum biyu ne suka kitsa ta. Rigimar jiya da aka haɗa Malam Abdul Jabbar da Tijjanawa na duniya kaf suke ganin sa a matsayin wani mulhidi, a matsayin wani murtaddi, a matsayin wani maƙiyin Shehu Tijjani, a matsayin wani mai yaƙar ɗariƙar Tijjaniya, a matsayin wani kafiri ma wasu suke ganin shi. Mutum biyu ne suka kitsa wannan musiba, kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na Kano aka fara ta, amma ana yi, na san su waye suka yi wannan saboda sanin hali. To kuma waɗannan mutum bin, wannan wutar yanzu da ake cewa ya zagi ma'aiki, Wahabiyawa suka shiga, tsinannu suka shiga, ‘yan wuta suka shiga, Amerika ta shiga, Saudi Arabia ta shiga, duka waɗannan mutane biyu nan su ne a duwatsun murhun wannan masifa. To kaga ai rashin sani ne ya kai shi. A yan uwa sai su yi haƙuri da nake cewa rashin sani. Eh, ai shi ilimi kogi ne. Wannan ɓangare ne kam da Malam Jabbar bai sani ba, shi ya ja mishi wannan abu. Abu na biyu shine kamar yadda na faɗa, idan ni zan yi magana akan asalin wannan lamari, to haɗari ne mai yawan gaske, haɗari ne mai yawan gaske, domin kusan bari in ce shi kansa Malam Jabbari da wanda ke tare da shi a cikin muridansa da almajiransa, da kuma waɗanda ke tare da shi masoya gaskiya na cikin ɗariƙar da wanda suke waje, akwai wanda suke ƙaunarsa saboda ƙaunar gaskiya. Me yasa? Saboda duk abin da yake faɗa karkarla da nutsuwa, babu wani abu a cikinsa banda gaskiya. To akwai waɗanda gungun masoyansa wanda ba ahalin ɗariƙa ba ne, masoya gaskiya ne. To abin da ke faruwa, dukkanin waɗannan jinsuna da shi kansa uban tafiyar da masoyansa, to akwai wani rufi da muke da shi baki ɗaya, wanda akan wannan rufi muke tafiya, yasa baki ɗaya lamuran suke tafiya akan kuskure, wanda shi ne watakila a gurguje kawai ɗan abin da nake so in ce wani abu akan shi. Wato kuskuren da nake gani a shi ne kaɗai a zan faɗa a wannan takaitaccen zama. Kamar yadda na ce, ba zan yi magana da faɗi ba. Gaskiya ina son yin magana, kuma alkawari da na yi wa mutane shine ni abin da Allah ya hore mu shine rubutu. Zan samu lokaci, Allah ya ara mu, zan yi magana zare da abawa akan wannan matsala ta Malam Abdul, amma a rubuce. Kuma insha Allah zan yi, kuma ba'arin abubuwan da nake faɗan nan yanzu za su fito a cikin littafi. Babban ginshiƙin abin da na fi son nuna wa duniya shine zai zama ƙashin baya kuma ruhin wannan littafi, kuma shine ruhin ɗan wannan jawabi da nake yi da aka matsa min ne. Dan an ce jawabin wai zai iya kashe wasu tace, amma kuma na san zai kunno wasu tace. Abin da na fi so in haska wa ɓangarorin wanda suka riƙe gaskiya, shi kan shi uban tafiyar, malamin namu, shehin namu, jagoran namu, Malam Abdul Jabbari, da kuma masoya muridai almajiran makarantar Ashabul Kahfi, Da masoya Malam Abdul Jabbari saboda soyayyar Allah da Annabi da soyayyar gaskiya, da kuma duniya wadda take rigima da shi, amma ba rigima wadda take gina kan dalili ba, rigima wadda kawai an wanke ƙwaƙwalwar mutum ne kuma bai da masaniyar abin da yake baya, bare ya san cewa yanzu wanke ƙwaƙwalwarsa aka yi. To abu ɗaya kawai nake so fitowa da duniya shi ne wannan fitina da muke gani yau a kuskurance muke duban ta baki ɗayan mu, har shi kansa uban tafiyar namu. Ko da shi yana da wani ɗarafi da yake da masaniyar abin da zan faɗan nan, cewa wannan fitina ta girmi shekara 65, amma almajinan Ashabul Kahfi, masoyan Malam Abdul Jabbari saboda soyayyar gaskiya, su gani suke yi fitinan nan ta yau ce, yau aka kitsa ta, yau take faruwa, waɗanda suka kitsa ta nan su ne tushen ta. A'a, ɓangare ɗaya shi kaɗai ne wanda ya tsira yau, shi ne ɓangaren Ƙadiriya wanda ke da tushe da Malam Ƙaribu. Shi ne kaɗai abokin rigima a cikin wannan tafiya wanda yau rigimar ta tsoro. Amma Tijjanawa da Wahabiyawa da makaɗan na gargar na cikin gari makiya gidan Malam Kabara, wannan rigima ta girmi shekara 65. Ma'abota karatu kasuwa sai wanda suke ke da lokacin karance-karance sa karanta littafin da na rubuta akan Malam Kabara, wanda ne wa suna Malam Kabara, Mahawarorin Ƙadiriya da Tijjaniya. Sa ga bayani daga ina kuma menene tushen sa'in sa tsakanin Malam Kabara da malaman ɗariƙar Tijjaniya na jiya da kuma waɗanda suka gaji lamarin yau. Wanda ya karanta wannan littafi ya ga jawabai faɗaɗa ko masu gamsarwa. So abin da nake faɗa, rigimar nan da ke gudana yau a Kano ta girmi shekara 65, kawai maimaita kanta take yi. Shi yasa ma a cikin littafin Malam Kabaran na yi wani babi da na kira shi "Yau mai kama da jiya", domin 100% abubuwan da Malam Abdul Jabbari ya gada daga ɓangaren 'yan uwa Tijjanawa ya su ne abubuwan da Malam Kabara ya rayu a kansu, fitintunin da aka dinga ɗora masa har ya bar duniya. Saboda abin da nake faɗa, dukkanin 'ya'yan Tijjaniyan nan, 'ya'yan shehunan Tijjaniyan nan, abin da suke wa Malam Abdul Jabbari a yau gado ne. Da ba su yi haka ba, da ba su zama 'ya'yan wato iyayensu ba. Duk azabtarwar da suke wa Malam Abdul Jabbari da neman lallai bukatun su sai ya je kabari, dan shine kawai muradinsu, irin wannan iyayensu suka yi wa Malam Kabara. Ɓangare na biyu shine wajibi ko tura ta kai bango, duk da cewa na ce ba na son ne magana saboda haɗarinta, amma tura ta kai bango, yau zan furta wata magana da shi ne ranar farko da duniya baki ɗayanta za ta ji, banda duniya da ta karanta littafina da na kira shi The Influential Voice, wanda na rubuta shi akan masarautar Sokoto da daular Usmaniya baki ɗayanta. Na furta a cikin wannan littafi cewa mu dai Kanawa babu wata fituna wadda sunanta ta addini ko fituna ta siyasa ko fituna ta zamantakewa ƙwaya ɗaya wadda ta sami mutum daga shekara ta 1839, wato ina nuni da fitinar Tukurawa da Yusufawa Jikokin Malam Ibrahim Dabo, Sarkin Kano na biyu a ɓangaren Fulani. Tukur wanda Abdulrahman Sarkin Sokoto, wanda aka fi sani da Abdulrahman Ɗanyen Kasko, ya naɗa masa rawanin sarautar Kano, amma ba mutanen Kano da masu zaɓen sarautar Kano ne suka naɗa masa ba, da kuma ya naɗa ɗin aka nuna masa kafin ya naɗan. Tukur ba shi ne zaɓin masu sarauta da talakawan Kano ba. Naɗa masa kuma rawanin nan zai iya toya Kano, ya ce ko me zai faru ya gaya wazirin shi wanda ya turo ya naɗa rawanin. Wazirin shi yake sanar da Sarkin Sokoto wannan saƙo na Kanawa, ya dawo masa da amsa cewa ko me zai faru sai dai ya faru, amma ba zai sauya daga abin da ya yi niyya ba, daga abin da ya zartar ba. Abin da ya zartar ɗin nan a cikin Ƙur'ani ya karanta shi ko hadisin Annabi cewa sai ya naɗa wa Tukur rawani? A'a, kawai muradin shi. To abin da nake ƙoƙarin faɗa, tun daga kan wannan rigima wadda ta zo Kanawa suka dinga kashe kansu ba ji ba gani, wanda suke goyon bayan Tukur, wanda suke goyon bayan Yusuf. Tun daga kan wannan rigima ta shekara ta 1839 zuwa da 40, babu wata fitinar addini da take faruwa a Kano ko rigimar siyasa wadda ke hautsina Kano, Kanawa su rasa rayukansu, sai ka samu hannun Sokoto a cikin shi. Duk wani tashin hankali da yake samun mu a Kano, sai ka samu hannun Sokoto a cikin shi. Wannan mutum da ake kiran shi Ganduje, fitilar abin da ya faru a kwanan nan shekara ta 2020 tsakaninsa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Ai shi kamar yadda wani tsohon minista wata rana da muka taɓa ziyartarsa ya zo Port Harcourt lokacin muna Port Harcourt, tsohon minista ne a lokacin gwamnatin Shagari. Muka je muka ziyarce shi lokacin shekara ta 2002, lokacin Kwankwaso yana gwamnan Kano, Ganduje yana mataimaki. Wannan minista duk sanda zai ambaci Ganduje sai ya ce Garuje. Bai kiransa Ganduje sai dai ya ce Garuje. To shi wannan sai lokacin wannan sa'insa tsakaninsa da Sarkin Kano Sunusi nake fahimtar me yasa manya suke kiransa Garuje. Ai abin da wannan Garujen ya yi, ai kawai, me ake faɗa ne? An riƙe masa ƙaho ne yana tatsan nono. Kuma wanda ya karanta littafi na Muhammadu Sanusi, sarki na ƙarshe a ƙasar Hausa, ai zai ga wannan magana. Ai mafi waɗanda suka assasa tun daga tsawon kusan shekara 20 da wani abu, damuwar dole sai an kasa Kano, an kace-kace da Kano, ta damu Sarkin Sokoto na yanzu. Wannan magana da nake faɗa, duk da cewa ba na son fasa kwai sosai, Sarkin Sokoto na yanzu, wanda ake kira Sarkin Musulmi, babu abin da yake gabansa na damuwa kamar zamtowar Kano sarki guda ɗaya, shi kuma yana ɗauke da rawanin Sarkin Musulmi, amma yana da Sokoto na da sarakuna. Wannan magana ta fito daga gidan Sarkin Musulmi. Yaya a wurin shi wannan sarki na Sokoto na yanzu shi yake hakaitar min da wannan magana a Kaduna. Kuma shi wannan Sa'adun nan shi yake furta wannan magana a gaban al'umma. Yana da damuwar dunkulewar Kano ƙasa ɗaya. Yana da wannan damuwa, yana da wannan damuwa, yana da wannan damuwa. Saboda haka abin da wannan Garuje ko Gandujen ya yi, ai a fili mutane suna ganin aikinsa ne, amma rigima da Sarkin Kano da kasa Kano ba aikinsa ba ne. Saboda haka duk abin da ya samu Kano na tashin hankali, hatta Maitatsine, Ai Sokoto ce ta tabbatar da toyewar Kano ta amfani da Maitatsine. In kana buƙatar gaskata ni, je ka ɗauki littafin Maitatsine Saga na Nasiru Zaharaddini, duba shafi na 71, ka kuma tsallaka ka tafi shafi na 87 zuwa ƙasa. Ka ga wannan magana, ai ya faɗa. Shagari shi yake da buƙatar toye Kano. Me yasa kawai? Saboda Kano jam'iyyar PRP ce. Buƙatar ita ce toye Kano. Wannan labari ne mai tsawo, amma je ka duba wannan littafi ka gani. To haka wannan rigima ta Malam Abdul Jabbari, akwai hannun Sokoto dumu-dumu a cikinta. Yadda suka saba toya mu, suka toya mu lokacin suka haɗa mana rigimar Yusufawa da Tukurawa da sunan sarautar Musulunci. Lokacin rigima suka zo suka sa sarkin Kano Muhammadu Sanusi a gaba, ai Sokotawa ne. Shi ya Ahmadu Bello ba Sokoce ne, kuma daga wannan dai gida na sarautar Sokoto ya fito. Wannan fituna da ya zo ya kunna mana ta rigimarsa da Malam Muhammadu Sanusi, ai Sokotawa ne. Aka zo jamhuriya ta biyu, maganar Maitatsine da wannan rikici na Malam Muhammadu Sanusi. Haka kuma wannan fitina ta Malam Abdul Jabbar, hannunsu na nan ɓaro-ɓaro ga wanda ya san me yake faruwa a ƙasa, ba wanda ke duban wannan wasan kwaikwayon na fili ba. To wannan shine bigire da miliyoyin mu a wanda muke cikin wannan magana ba mu sani ba. Muna duban kawai lamarin a yau ne kawai yake faruwa. Ai Wahabiyawa ne kawai suka shiga jikin wannan mutum da ake kira Ganduje. Ai baba impossible ne, ai kaza, ai kaza. Wannan magana ta girmi shekara 65 abin da muke gani yana faruwa nan.